Fa. Abin da yake wajibi a kanka ka sani, don kana sarki baya nuna cewa dukiyar kasa ta ya halatta a gare ka yadda ga dama. Don kana gwamna baya nuna cewa dukiyar kasa ta halatta a gare ka sai yadda ga dama. Don kana shugaban kasa ko minista ko sanata ko dan majalisa baya halatta maka dukiyar da Allah bai halatta maka ba fa. To zai halatta maku ku zauna ku yanke makanku albashi, ku yanke ma kowa albashi? Wallahi tallahi baya halatta, baya halatta. Balle kana shugaba, ai kai ne ya kamata ka fi kowa tsantseni da taka tsantsan. Sai na Umar yana khalifa, dukiyar kasa tana ba haka yake ba. Wata rana sai yariyar da wanda ke mishi aiki sai ta kama masa riga ta ce, gashi khalifa ka sa mana in ayi baki daga Abuja mana, in za a yi baki daga kaza da kaza ga. Ya ce ina kika samu aka samu wannan? Ta ce ai cefanin da nake zuwa ina yi ne, na je cefane yau sai na ajiye kwandala, na je cefane gobe sai na ajiye fucika, na je sai na ajiye su ne na tara suka kai kuɗi kaza, sai na sau maka riga. Ya ce wailun li Umar, kaiton Umar, ashe ₦10 zai ishi Umar cefane yake ɗaukan 12 ko 13, ashe ₦7 za su isa cefanen Umar yake karɓar ₦10. Sai ce aje wurin maliya, a ce mashi daga yau albashin halifa ya koma ₦7 ba ₦10 ba ne. ₦10 ake karɓa misali. Sai ita take dabara cikin ₦10 har ta aje ₦3, ₦3. Kuma an kawo cefanen ya yi abinci, ina wannan rigan? Ya ce ai shi in na je cefane sai in ajiye wannan shi ne. Ya ce ashe ₦7 zai isa yi min cefane nake karɓar ₦10 a kan har ₦3. Talaka su yaya su kwana da yunwa. Ya ce a ce ma mai biyan albashi, albashin halifa ya koma ₦7 daga yau, kada a koma biyan ₦10.
Shi decree abin nan decree ne.